Jejin Ƙwaila kashi na 19. Masallacin asibiti suka yi ishayi lokacin sun gama haɗa mishi duk wata gara na amarci. Suka dinga mishi iya shege, shi kawai dariya ya kama. Kinanu tana zaune gefen gadonsa, ta yi ma ɗakin zuru, wai da gaske matar Dukuta ce? Kai jama'a, lalle Hajiya ta daban ce, duk irin illar da muguntar da ta yi ma ɗanta, amma shine za ta dage da na aure shi. Walla suka zubo mata, ni kam yau na shiga uku, don tabbas Dukuta yau ya nuna bashi da kunya, yanda ya riƙe ni gaban Hajiya ba kunya. Tausayin kanta kawai take ji, gashi dai ya rufe ko'ina, ni kam na shiga uku, ta dinga kuka. Hayaniyarsu ta ji, jikinta ya ɗauki ɗawa. Yana buɗe ƙofa ya ganta ta kuɗin da jiki, ya shigo ya ɗago ta, wai kuka kike yi? Ke da zan dawo na tarkin sa music kina rawa? Gaskiya bana son ƙauyanci. Ya ja ta zuwa toilet, ki yi sauri ki wanka malama. Ya fara haɗa mata ruwa. Ya kalle ta, ko miki? Sai ta tura shi ya ƙyalƙyale da dariya, to ki bari na je na kawo miki kaya. Daren farko amarya gayo take ci da daɗin ƙamshi. Su Dakta Kankara na falo, ki sauri fa. Ya ja ƙofa ya fita. Ya dawo ce ga kayan nan ki shirya muna falo. Ya faɗa tare da fita ya ja ƙofa. Da dafa ƙofa, na shiga uku, yau abu ya zo ga mayya. Sauri sauri ta warwatsa cikin sanda ta fito, amma har ta shirya bai shigo ba. Ta ji daɗi sosai. Ko ina ya zaƙulo les ɗin nan? Ya shigo da sauri ta yi hanzarin rufe fuska da gyale. Ya janyo hannunta ya ce kya ji da shi yarinya, ni zo mu je ko sa tafi su ƙyale ni. Sun gama barkwancin su sannan nasiyoyi suka biyo baya, daga ƙarshe suka yi addu'a. Ya kalle su ya ce idan kun fita ku ce Musa ya rufe ko ina. Suka kwashe da dariya. Dr. Suleiman ya finciko shi, suka ingiza shi suna faɗin ƙaramin aikin ka ne mara mutunci, wallahi sai ka mana rakiya. Ya waigo ya ce ke kina ganin ana zaluntar mijinki? Ba za ki. Suka ƙara tura shi suna dariya. Ta dafe ƙirji, ni jekar mutanen ƙauye, walla suka zubo mata. Haƙiƙa yau na shiga uku ni Kinanatu. Tana zaune ya dawo ya kamo hannunta. Zo mu je kin ji? Ya ja ta zuwa ɗaki, suna shiga ya ɗaga ta sama ya ajiye, sannan ya mayar da ita jikinsa ya rungume tare da faɗin alhamdulillah. Allah na gode maka, hakika ka karɓi addu'ata. Ya zauna bakin gado ya ɗora ta bisa kafaɗinsa ya rungume. Ke ki saki jikinki. Ya cire gyalen ya ɗauke kallabin gashin ta ya zubo ya bisa baya ya tusa hannu ciki. Yau zan taɓa gashin nan da kullum nake mafarki. Jikinta ya kama tsama. Ya dinga shafar gashin ya kai hannu fuskarta yana shafawa. Kina to kin zama tawa. Yau ke mallaki na ce. Ya mayar ya rufe. Ta runsa ido tana kwalla duk ta tsorata. Ya tashi da ita rungume ya kai ta toilet. Ki yi alwala mi sallah. Ya fita da sauri. Lokacin da ta fito bai shigo ba sai bayan kamar minti 10. Sai gashi duk ruwa jikinsa yana ta kamshi alamar wanka yi. Yana da wani ɗakin bayan wannan? Da tambaya. Yana shigowa sai ta ga duk yanayinsa ya canza, yana ta wani shan kamshi, ya gyara abin sallah ya kabara. Suna idarwa ya dafa kanta ya doyi ya janyo da jikinsa ya rungume, sannan ya ɗauko leda ya kalle ta. Ki yi haƙuri, ki ci kada ki gardama, kin fi kowa sanin gardama na ɗaya daga cikin abin da ke saurin hasala ne. Ya fara bata baki, dole take karɓa ya dinga tusa mata ta ci sosai. Ya kawo exotic drink mai sanyi ɗora mata roba ɗaya ƙarama, ya ji ta wata doguwar gyatsa. Sannan shi ma ya fara ci yana magana a hankali. Hakika na gode ma Allah da ya mallaka min keke na natu. Ki dubi girman Allah ki riƙe min mutuncin ki saboda ina da kishi. Ki kyautata ma umma saboda na fi kowa santa a duniyan nan. Duk abin da kika ga na yi ba daidai ba ki sanar da ni, kada ki ce zaki iyale ni yanzu don na zama mijinki. Kada ki sake ki na ji batunki a bakin wani, ko menene damuwarki ne zaki sanar ma ba wani bakin jigo. Ta shiru ya ɗago kanta, wai biki magana ne? Ta runsa ido da ƙarfi. Ya dariya ya ɗago ta, sai kawai ta ji ya ɗauke ta zuwa gado yana ajiye ta, ta yi saurin sakowa. Ya kalle ta, zan kashe fitila ne in dawo. Ta sako, ya ƙara kallon ta, ina zaki je ne? Ta yi ƙwalƙwal da ido. Ya yi murmushi, ke idan zaki saki jiki baki ma saki, dan yau ko na faɗa miki zan ƙyale ki, wallahi na yaudare ki. Ya kashe fitila ta ga ya nufo ta. Duk jikinta sai tsinke da kyarma ya riƙo ta. Ke ki kwantar da hankalinki, ba abin da zan miki, trust me. Ina nufin ba zan ƙyale ki mu kwanta a spread ba. Ya ɗago kanta ya ce understand? Ya ce na kashe fitila ne don ki canza kaya, ga sana a wurin filo. Ko za ki tafi toilet ne? Kin ga leshi ba zai miki daɗin barci ba. Ba komai, ina iya barci da shi. Ya dariya ya tallafa kuma tunta da hannu biyu. Wallahi ba abin da zan miki, please ki saki jiki, look at how your body yake kyarma. Ya riƙo hannunta ya kwaso kayan suka wuce toilet. Har ciki suka shiga tare ya kunna fitila, ki saka idan kin gama ki kashe fitilar. Ya ja ƙofar ya tsaya daga baki yana faɗin ki sauri ɗakin ma is dark, so I want to see you or look at you, please be comfortable. Da saki ajiyar zuciya. Yan riga ce guntuwa iya gwiwa mai hannun vest. Ka yau na shiga uku ne kina na to kiri kiri ka sama ɗan iska. Ta kashe fitilar ta fito ta buɗe, yana tsaye har ta tsorata ya kama hannunta saboda duhu. Ya ce kada ki bige kafa.
Ko ki zama confused tunda baki saba da ɗakin ba. Ya hawa da ita gadon, shi ma ya kwanta, ya saki hannunta duk ta kankame jikinta. Idan yau bargo mai laushi ya yafa mata, ki rufe jikinki idan kina jin kin takura. Ta ja da sauri, ya yi murmushi ya kalle ta. Ita ko sai ta soke kai a bargo. Wai Kinanatu, da gaske ke ma baki sani ne angon ba, ko Hajiya ta ce kada ki nuna min ne? Wallahi ban sani ba, ta faɗa a hankali. Me yasa ki faɗa min lokacin da ina Saudiya ne ta ganin wayarki? Kuma da kin turo ta sai ki ce na ɗauki waya, ba wani bayani? Ta ce kawai. Kin ji? Ko kin yi fushi akan hakan? Ta yi shiru, a shi ma yana ganin kiran ya san kuma za ta ji haushi. Ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai. Wallahi amsa kiran naki ba ƙaramin dagula min lissafi zai ba. Gashi wani ikon Allah zuwa na ƙasar sai na ji kamar na haƙura da ke. Hankali na duk ya kwanta. Jin murya ki na iya da samun damuwa ne. Gashi kin ce na yi haƙuri, babu abin da zaki iya yi. Shine na fawwala ma Allah komai, na bar shi da iyawarsa. Kuma kin ga ya nuna mana tashi iyawar. Da turo baki cikin bargo ta ci ni da ka ɗauka ai. Ya murmushi, to a yi haƙuri. Me yasa lokacin da na tura miki Musa kika ga yanayin sa baki bijire ba? Na buƙatar Umma ba ni iyawa, ina jin nauyinta kuma tana sona sosai, ba na son na tayar mata da hankali. Kirjinsa ya ba da damu. Shi me yasa bai irin wannan tunanin ba a lokacin kin amince ɗanta ne? Gaskiya ina kokanto. Ta fito da kai cikin bargo ta ɗan fara sakin jiki saboda kwata-kwata bai kama da mai ilimi ba, ga surutu. Ita kuma Hajiya ta ce min baka da magana. To sai na tunanin ko dai bata taba haihuwa ba ne ta ɗauko shi ta riƙe. Yi murmushi, kuma baki tambayi Umar ba? Ta ɗan saki fuska kamar za ta yi murmushi ta ce ai ba na iyawa saboda ina jin nauyi. Me yasa duk baya da kike daurewa ba kya son na gane kina sona, da na tafi Saudiya kika tayar da hankali? Ta ɗan yi ƙasa da kai, ni ma ban sani ba, sai dai kawai na ji na kasa daurewa, hankali na duk ya tashi. Me yasa kika fainting da aka kawo ki? Da turo baki, yo na ga shikenan na zama ta wani, no way out. Da wannan tunanin sai dai na ga Hajiya bisa kaina tana min faɗa faɗa kuma eh. Ta bashi labari ta ce to sai kuma ta koma rarrashi. Ya murmushi, abin da ya bani mamaki Kinanatu. Ni ma wallahi, ta ce, ni ma fa kusa mutuwa ne, ke nake da sauƙi saboda doctors sun fi biyar bisa kaina, ana neman rai ya sama, na kusa mutuwa. Sai kawai ya ga ta dariya. Dole ki man dariya mai yarinya, ni fa hankali na bai tashi ba sai da na je gidanku da safe aka ce min kun tafi ƙauye bikinki. Tunda zuciyata ta yi wani irin tsawa ban ƙara tafiya ba sai yau. Ta ƙyalƙyale da dariya, shi ma dariya ya ce Allah kwa, har rantsuwa ne ma Umma ko ta amince ni sake ki ko kuma ni ba zan taɓa riƙan ki ba ko kuma na gudu na batta. Shine ba kika ga ta yi fushi za ta bar gidan nan. Kai da na shiga uku, ya faɗa tare da runtsa ido. Ya buɗe hankali, wallahi da saki uku zan rubuta. Don Allah ki amsa min tambayar, me yasa kika yi ta ɓoye kina suna? Ba kya so na gane ne? Ta ƙara yin murmushi, kawai ina tsoron kada na faɗa wahala, na san ba za ka taɓa amincewa ba. Tun wani lokaci kika fara jin haka? Ta ɗan yi dariya. Ki magana mana please, ina son na gane cikin mu waye fara son wani. Ta soke kai, tun dawowarka Indiya. Yi murmushi, za ki tuna ranar da kika suma a hannuna a ofis? Ta ce wanda kace sai ka kona ni ko? Yi murmushi, wallahi tun a ranar nake son ki, amma na ringa yaudarar zuciyata. Inna lillahi, ta faɗa tare da sa kai cikin filo. Kallabinki ya faɗi, gashin kanki ya bayyana, na miki kallon tsaf, ban taɓa riƙe mace haka ba tun da nake. Na jafa ta turo baki. Eh dariya, kishiyarki ai ita ce ta tona miki asiri saboda baki iya daurewa idan kin ganta, ni goma da gangan nake kiranta kawai don na ga kishi. Inna lillahi, ta ce tare da rufe fuska. Ya kama dariya ta yi hamma. Ya fara magana a hankali, kin san tare muka karatu da ita a Turkey, muna gaban su da aji biyu. Yarinya ba ta da hankali, ko kin san sau da yawa tana kawo min kanta wai. A hankali ya ji saukar numfashinta alamar ta yi barci. Ya yi murmushi ya shafa fuskar ta ya ce my baby. Ya janyo ta jikinsa hankali, kanta a kirjinsa ya rungume ta ya rufe su da bargo, yana shafa bayanta har shi ma barci ya kwashe shi. Karfe 10 Hajiya bata ji motsin su ba. Ta bar sallahu idan sun tashi a faɗa miki Nanatu ta je bici sai maraice za ta dawo. Rabon da su samu barci dai irin wannan har sun manta. Ita ce ta fara buɗe ido ta ji ta kwance bisa ƙirjinsa, mamaki ya kama ta ganin yadda suka haɗe ba tare da ta sani ba. Ɗakin akwai duhu, ta sauka a hankali ta wuce toilet. Baki ta buɗe ganin agogon toilet ɗin ya nuna mata 12 saura. A gurguje ta watsa ruwa ta yalwala, ko asuba ba ta yi ba. Shin da kudu ya tashi ya sallah ko shi ma bai tashin ba? Motsin da a toilet ya sa shi buɗe ido ya lalubo agogon gefen gado, zumbur ya tashi, inna lillahi kai, ya sako da sauri ya bar ɗakin. Ta ji turo ƙofar alamar ya fita, da sauri ta fito ta kunna fitila. Kaya ta gani a je gefen abin sallah, dogon riga ta atamfa. Komai bata sha ba, ta saka kayan cikin sauri tana sallah sallah ya shigo. Kai Allah ya soki.
Zuwa na yi mai rigima, ashe ke ma baki sallar ba. Ta yi murmushi, ina kwana. Ya kamo hannunta ya ɗago ta tare da saita ta jikinsa ya rungume. Daga yau haka zaki ringa gaida ni idan kina so na amsa. Sai ta sunna kai tana dariya. Yunwa nake ji kamar amin sata, jira na kwaso mana kalaci mu cana. Ya zauna da ita bakin gado. Ya dawo da tire ta ringa satar kallonsa yanda yake ta rawar jikin nan. Ya waigo, karab suka haɗa ido da kawar da kai da sauri. Ya kama dariya, ki da babbiya, ki ware ido ki kalle ni kike satar kallo na. Ta kama murmushi kawai. Ya janyo ta bisa cinyarsa da zauna ya ce, kin san haka kike min wannan munafikin kallon asibitin, ina lura da ke fa. Ta kyalkyale da dariya, shi ma dariya ya ce, ai na daɗe da gano ki yarinya, ashe kana dariya sosai. Ya kalle ta da sauri ta yi ƙasa da kai, duk tunaninta a zo ta yi maganar. Ya kara mata kofi a baki yana murmushi, sai kin ƙoshi zan baki amsa. Kunya da ta dame ta, daurewa kawai take. Yau ita ce zaune bisa kafar da kutu, yau su ne a ɗaki ita da shi a matsayin miji da mata. Yana bata shi ma yana karɓa. Ya janyo filet ɗin chips da kwai mai sauce ɗin hanta da ƙoda, shi ma ya fara bata yana bakansa. Yana yi yana janta da labari tun tana jin kunya har ta ɗan warware tana bashi amsa. Idan ya tambaya mamaki ya cika ta da wannan canji na da kutu. Ashe yana da kula haka, gaskiya ta aminta da son da yake mata. Kai idan ya dan mata barkwanci sai ta yi dariya. Suna gamawa ya ji an fara kiran sallar azahar. Ta zaro ido ta ce, ban gaida Umma ba. Sai kawai ya kama dariya. Ta dan kalli gefen fuskarsa, har yanzu bata iya haɗa ido da shi, ta ce, ya kuma dariya? Ai hajiyar taki ce ta gudu. Ina fita su yar gata suka faɗa min ta tafi bici, sai yamma wai za ta dawo, wai a sanar da ke. Ya rungo mota, kin san jiya ta tsorata, tunanin ta ba zan raga ma yar tata ba, shi yasa fita gudu yau kada ta yi. Kai don Allah, ta faɗa tare da cusa kanta a kirjinsa. Ya kama dariya ya ce, Allah kwa in ba na mata hauka hakan ba, jiyan ta yi niyyar raba ni da kefa ta bani punishment. Ginana ta ce, zan je sallah na dawo, ina son zuwa ɗaki na, ta faɗa hankali. Ok, ki jira idan na da zan buɗe miki. Ya shafa gefen fuskar ta ya miƙe tare da faɗin, take care. Ta bi shi da ido, ba abin da take so sai ta ɗauki waya ta kira Maimu. Yana sauka bene ya fara muzurai, ana jin motsin sakowarsa da kamshin turarensa, kowa ya ciki da gudu. Masu gadi na ta kwasar gaisuwa yana basarwa. Duk wayoyinsa a kashe suke. Ya faɗa Dr. Suleiman zai hutun sati 2 zuwa 3. Yana dawowa ya kira masu aiki ya faɗa abin da za su dafa. Ya ce a yi tuwon shinkafa, miyar agusi, amma miyar kaji za a saka ba kifi ba, kuma kada su yi amfani da manja. Yana wucewa suka bi shi da kallon mamaki. Yana tura ƙofa ta miƙe, me zaki a ɗakin naki ne wai? Ta yi murmushi, zan ɗauki waya. Gulma ke cin ki ko? Bata san lokacin da ta kwashe da dariya ba. Ya riƙo hannun ta, oya muje, yau sai dare zaki sauka saboda Umma bata nan. Ta kyalkyale da dariya, ya ce ta gudu kada ta yi ganin. Kai don Allah, ya kama dariya kawai. Suna shiga ce, kai amma fa ɗakin nan yayi kyau. Baki ciwa mu da hanan jiya? Ta yi murmushi kawai. Dukkin zagaye gidan ne? A'a, ta faɗa tana murmushi. To mu je mana. Ya riƙo hannunta ya dinga nuna mata wurare, ɗaki ɗaya ne bai buɗe mata ba. Falo uku ne a sama, sai ɗakuna huɗu duk da wanda ba a buɗe ɗin ba. Kowanne akwai toilet a ciki. Labari sosai ke da ita, ga mamakin sai ga ta saki jiki har tana mayar da basi. Sai bayan la'asar suka ci abincin rana. Ta kwanta bisa kafaɗinsa kamar yadda ta ga bai ɗauki hakan wani babban abu ba, ta ce, nake ga kamar mafarki wallahi. Yi murmushi ya ba. Ta ce, Allah ni ban taɓa tunanin haka halinka yake ba. Na me? Da ya dariya, kirki mana, kana da kirki, kana da kula sosai. Ya washe fuska sosai cikin jin daɗi ya tallabo kanta, kin ɗauke ni masifafe ko? Ta yi murmushi kawai. Ya tsikari bakinta, ni ma na ɗauke ki mara kunya da farko ai. Duk suka yi dariya. Ta turo baki ne, don Allah ka daina riƙe ni gaban Umma, ina jin kunya. Na ji ɗaya, ya faɗa yana murmushi idonsa a kanta. Ta ɗan saci kallonsa tana yar dariya. Seriously, yana so ki faɗa min duk abin da baki so zan kiyaye. Ta ce, da kuma saurin fushin nan naka. Sai me? Shikenan, ta faɗa tana son na kai. Ya ɗago ta zauna ta fuskance shi ya ce, ni kuma bana son gardama, bana son ki ƙaurace min duk laifin da na yi, ban yadda mu raba shimfiɗa ba, bana son yawan surutu ko da Umma kuwa. Kada ki sake na ji sirrin ma bakin wani, bana so. Banda yawan ƙawaye su ma bana so, kin gane ko? Ta ɗaga kai ya mayar da ita tare da faɗin, good, ina son mu fita an jima da dare, amma idan Umma ta ji za ta hana, saboda haka za ki yi mata sallama da wuri ki dawo sama wajen 8 za mu fita. Ta faɗa da fara da ta ce, to kina son yawo ko? Ya duko da kansa daidai tata, ta runza ido ya dinga kallon ƙaramin bakinta. Jin ya shiru ta buɗe ido karab suka tozale. Ta rantse da sauri ya murmushi, ni fa kunyar nan ta fara canza min tunani. Kawai ta ji ya kai bakinsa ga nata. Ƙirr, duk jikinta ya ɗauki shakin. Duka hannunsa biyu na cikin nata ya riƙe ta gam, bata ko iya motsawa ba. Ta rasa inda za ta sanya kanta a duniya. Ya fi minti 10 yana sarrafa bakinta. Kafin ya sake a hankali ya dube ta, idanunsa sun canza kala. Ta kasa buɗe nata. Ya kai baki kunnenta yana raɗa, kunyan nan ke sa min sha'awa.
Ta ji wani yar ya fita yana dariya. Ta fito falo ta kwashi kayan da suka ci abinci ta yi ƙasa. Da gudu Fatima, wacce ake kira yar gata, ta karɓe ta, ta shiga sa ɗin Anti Khadija suka gaisa. Ganin Kinanatu ya mata daɗi, ta fara ina za ta sanya ta. Dan ta fara wasa da Khalid, ƙaramin yaronta. Suka jiyo yara na Hajiya oyoyo. Da gudu Kinanatu ita ma ta fito. Hajiya ta ji ta faɗo mata tana murna. Ta fara dariya, "Kinanatu, yau kin ji ni shiru hala." Ta amshi jakar hannunta tana dariya ta ce, "Wallahi kuwa." Suka wuce ɗaki. Daɗi sosai Hajiya ta ji ganin babu wata alamar damuwa fuskarta. Tana son mata tambayar ba matsala, tana shakkar kada ta jefa ta jin kunya, ta fassara haka. "Ina da kutun?" Kinanatu ta kwashe da dariya, "Kai Hajiya, ke ma da kutu zaki ce?" Cikin dariya ta ce, "Ba sunansa bane? Na san dukkin takura bana nan yau ko?" "A'a, ashi ma yanzu ya sauka ƙasa." "Eh, na gan shi a waje yana gana da yan aiki. In san tun da ya da babu wanda ya saurara." Duk suka yi dariya. Da kanta ta ɗauko ma Hajiya abinci ta kama mata. Daɗi ta ringa ji ganin yadda Kinanatu ta saki jiki sosai. "Na ciwo abinci, amma bari ne ko loma 30." Kinanatu ta dafa ciki ta ringa dariya. Dama haka Hajiyar ke so. Suna haka ya shigo, sai mu zura yake. Suna haɗa ido da Kinanatu ya saki fuska. "Umma, dariya me kuke haka ne?" "Kai ku da shishigi kake wallahi, ina ruwanka?" Yi murmushi, "An da lafiya, ina tsaraban mu? Af, ka tuna min." Kinanatu buɗe jaka, alamar madara na nan mutu ne yake. "Oke, zaki raba ɗaya biyu ko Umma?" "To wallahi sai dai a raba kam, aini ta siyo mawa." Ta ɗauki jakar, ya kawo hannu ta bayan Hajiya. Wani irin nishaɗi kawai take tana dariya. Abincin mata kasa ci gaba da cinsa. Ganin Hajiya Kinanatu ta saki jiki, ya kalle ta, "Kada Umma ta saki yi min ruwa, ki ban ko biyu ne." "Amshi." Ta sunnu hannu, ya haɗa da hannun da alawar ya riƙe, ta sakar masa leda da sauri kada Hajiya ta gani, cike da kunya. Ya kwashi kusan rabi ya miƙe, "Umma, zan fita an jima, wata ila kafin na ɗakin yi barci, sai Allah ya kai mu. Ya kuma kina aida da sallah ki same ni sama kafin na kai ga fita." Ya wuce. Ganin kunya na neman takura Kinanar, sai Hajiya ta yi saurin canza magana, ta fara bata labarin inda suka je. Tana gama sallah Hajiya ta ce ta yi sama kamar yadda ya umarta. Ta ce, "Je ki, idan ya fito kya dawo." Baya ciki. Ta yi wanka tare da tsantsar kwalliya, da sanya wani leshi mai laushi, ɗinkin riga da skirt coffee brown da flowers milk. Ta yi kyau ƙarshe. Ya shigo cikin manyan kaya da hula kubi faras suna ɗinkin buɗaɗɗen, ya sha ɗinkin hannu round neck, rigar ta wuce gwiwarsa kaɗan. Ta kasa ɗauke kai daga kallonsa. Karo na farko da ta taɓa ganinsa da manyan kaya tun haɗuwarsu. Ya dinga mata murmushi mai kashe zuciya. Sai kawai ta turo baki, "Wallahi sun maka kyau." Ya tuntsire da dariya, "Na gode amma me na tsiro bakin sarkin tsiwa?" Sai kuma ta ji kunya. Suka fito yana riƙe da hannunta, "Ke ma fa kin kyau, ina za mu je wai?" Ya murmushi kawai, da kanshi ya buɗe mata mota. Suna tafa yana bata labarin irin yadda son ta yi wahalar da shi, amma ya dinga dannewa yana mayar da abin faɗa. Tana ta dariya, san bata lura da titi ba sai da ya tsaya da motar a bakin gurin sannan ta ɗago kai. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. Ko dai ga wanda bai danna subscribing ba, ya daure ya latsa subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. A danna sharing wa yanwa. Masu sauraro, muna godiya matuƙa gaya. Bisalam.